Takari Takari kashi na 38. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Ga mu cikin labarin Fadima ‘yar Takari kashi na 38. Mariya da Aisha ma ɗaki guda za su zauna, inda za su zauna wuri guda. Duk da dai na so Aisha ta zo mu haura sama tare da ita, amma Mariya ta ce ba zai yiwu a barta ita kaɗai ba. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na 37, inda muka kwana kenan, cikin kashi na 38 ɗin za mu ci gaba. Mamaki kawai muke irin na wannan ginin gidan da Sharif ya kwankwatsa mana cikin garin Abuja. Daga gani naira ta sha kuka sosai a gurin, domin kuwa gida ne wadda kana gani ka san sai wane da wane. A gaskiya kuwa ya fi na Saudiya tsaruwa sosai, domin komai na gidan abin kallo ne, sabo ne, new modern ne aka zuba a ciki. Kusan la'asar motocinmu masu kawo abu suka iso garin Abuja bisa jagorancin Bashir, wadda dama duk wani al'amarin Sharif yana hannun Bashir ne, kusan kowa ya san wannan tun daga gida har ma'aikata. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Fadima ‘yar Takari kashi na 38, wadda ya kasancewa sadaukarwa tukuici ga ɗaukacin masoya al'ummar Taskar Ɗan Hamza. Wanda haka zalika kuma tukuici ne da goron sallah ga ɗaukacin al'ummar duniya. Abin mamaki kuwa, cikin masu kawo kaya na ga har da Malam Bashiru an shigo da kayanmu yana ciki. Ina zaune a falo, ya zo ya zauna a ƙasa a gefe na, ce, "Hajiya, barka da gida, mun same ku lafiya ko?" Dukkan mu mamakin ganin shi tare da su muka yi. Goggo ce mai ƙoƙarin tambayar shi tafiyar har da shi ne daman za a zo tafiyan. Murmushi kawai ya yi mata, ya ce ai daga baya ne kawai aka yanke tafiya da shi saboda ya zo ya ga gurin da muke domin masu zuwa suna. Duk yadda ya kamata a yi wa baƙo haka na sa aka yi wa Basiru. Kai, wato sunan 'yan ƙauye da 'yan birni daban ne, wannan an ce Bashir, wannan Basiru. Kai, saboda a gaskiya tausayi yake bani sosai. Na san shi tun ina 'yar ƙarama, yana da kirki sosai. Matar shi kuma 'yar uwar su gajiye ce. Duk gida ya yi kici-kici da ya kicime da baƙi kala-kala, domin kusan kowa na gidan ɗin yau shine farkon zuwan su wannan tangamemen gida na Sharif. Duk wani kulawa da ya kamata a gaskiya a ba wasu goggo da matar mai gari na yi, kamar yadda su ma suke matuƙar ƙoƙari wajen kula da duk wani baƙi da kuma lafiyan yara na. Duk da dai yaran ba wani fitina ne yake gare su ba, domin kuwa koyaushe a bacci suke. Tun ranar da muka zo da yammaci, Sharif ya wuce gidan Nafisa domin a can zai kwana. A lokacin ne yake shaida mata zancen haihuwa na. Ta dai yi ƙoƙari ta danna kishinta kamar yadda mahaifiyarta ta umarce ta da ta yi ƙoƙari ta nuna wa Sharif jin daɗinta domin ta samu wannan na samun wannan ƙaruwa da aka yi, domin ta samu raɓar damshi ita ma. Inda take tambayan shi yaushe ne za ta tafi Sokoto ta dubo yaranta, ya ce mata a'a, ai yaran da uwan duk suna nan garin Abuja. Mamaki ta yi matuƙa jin cewa suna cikin garin Abuja kuma ba a gidanta ba. Sharif ne ya ce ya nuna mata Maitama, gidan shi da ke can. Zaro ido ta yi ta ce masa, "Sabon gidanka da ke can, a nan za mu zauna kenan?" Ya ba ta amsa da eh, saboda mu ya gina wannan gidan don kada mu zo Najeriya ba mu da gurin sauka. Duk yanda ta so ta taushi zuciyarta ta kasa. Wannan karo kuka ta saka masa akan cewa bai mata adalci ba, idan ita ya kamata a ce ta koma can, idan ya so mu zo mu same ta a wurin ɗin. Da mamaki yake kallonta don ta yi mugun bashi mamaki saboda abin da ta ce. A zuciyar shi ya ce, shin ko bata san matsayin Fadima a gurin shi ba ne da za ta furta wannan kalamin? Shi wannan gidan da me yafi wancan da za ta ce wai ita ya dace ta shige shi? Ganin idan har ya tsaya sauraron taron shi zai ɓaci ne kawai ya sa ya shige ɗakin shi ya barta tana kuka na ɓaci rai. Mamanta ta kira ta mata bayani inda suka yi. Uwar ta ce, "Nafisa, ban san lokacin da zaki wayo ba, shin wai kin manta da yadda muka samu kika koma gidan shi ne ko?" Faɗa mahaifiyarta ta yi mata, ta ja mata kunne kan ta tabbatar da ta yi haƙuri ta tafi. Ganin yadda yaran nan aka haifa mai, in dai har ta ce za ta tada hankali, to tabbas kuwa za ta sha mamaki. Hakan kuwa aka yi. Washe gari ya shirya da misalin 9 na safe. Da ganin shi ta san zai tafi ne kawai. A daidai step ɗin ƙarshe take ce mai a yi mata kwatancin gidan don ta je ta dubo yara. Kallon mamaki ya mata tare da zargin wani abu daga gare ta, don haka ya ce mata, "Ki bari, ba sai kin je ba." Ta gane nufin shi, amma sai ta ce, "Idan dai abin da ya faru ne a jiya."
Kai haƙuri don Allah, aikin shaiɗan ne, ba za ta kuma faruwa ba insha Allahu, kai haƙuri. Allah ya kyauta kawai, ya ce, ya sa kai ya fita inda Bashir yake jiran shi a waje. Sun fara tafiya kenan kiran Amal ya shigo wayar Sharif. Bayan sun gaisa ne Amal ta tambaye shi lafiyar mu, sai ta ce mai ga Hajiya tsohuwa mata ce tana son magana da shi. Wannan kenan. A gefe guda na labarin namu kuwa muryar Hajiya yake saurare da murmushi a fuskan shi don ya san sabon fitina take son kirkirowa. Jin shiru ne yasa Hajiya ta tambaye shi ko ya kashe wayar ne. Cikin harshen Kanuri take tambaya. Da sauri ya ce, ina sauraren ki Hajiya, ina jiran ki gama ne. Sai ta fara kuka kamar kullum, tana kwararo masa addu'a, tana sa mai albarka da neman tsari a rayuwar shi. Jin kukan ne zai kashe masa zuciya ya sa ya saurin kashe wayar, sai limshe idanu a hankali tare da ajiyar zuciya. Ya buɗe ido yana kallon shimfiɗaɗɗen titin da suke tafiya a kai. Bashir ne ya ce mai, da me ta zo ne, da wani sabon zance ko? Kai kawai dai Sharif ya ce masa ya ce mai ban ma san ta inda zan fara zancen ba. Ya juya inda Bashir yake zaune yana jan mota ya ce, a kawo ta Abuja ta ga yaran mana, tunda dai tana son ta zauna da su. Bashir ya ce, na san za a rina wallahi, wai waye ya faɗa mata ma, da sun bari sai an yi suna kawai a faɗa mata. Ido Sharif ya limshe tare da murmushin jin kalaman Bashir. Daga inda yake kuwa yana duban shi. Kowa ya san halin Hajiya tsohuwa, shi dai fatanta a koyaushe kawai ya sa su rabu lafiya da 'yar tsohuwan nan, duk da shi ma ya san cewa duk cikin jikokinta ta fi ji da shi. Idan kuma har ya furta cewa kada ta zo, to ba zai taɓa yiwuwa ba ma, ba zai so ma a ce an samu akasi daga gare shi ba. Dariya Bashir ya yi masa yana mai cewa rigimamman mata ne kawai, duk fitina ne take biɗa. Daidai lokacin da ya karya kwanar shiga gidan yake cewa Sharif, ka share ta kawai, idan ta tambaya ka ce mata ni ne na ki zuwa ɗauko ta. Daidai lokacin da aka wangale musu gate ɗin gidan ne Malam Basiru da ke zaune a waje a kaman saman wata farar kujerar roba ya taso zo inda suka faka mota ya buɗe musu ƙofa. Bashir ya yi saurin cewa wannan mutumin tausayi yake bani sosai. Ba tare da Sharif ya bashi amsar maganan bai buɗe mota ya fito zuwa cikin gida. A zaune nake kan kafet tsakiyar ɗakina ina shan haɗin miyar da aka yi mini mai matuƙar kyau na kan rago wadda ya sha kayan yaji. Kunun kanwa da Goggo ta dama mini, yar aikin gidan sai ta kawo wadda ta gwada min yadda zan yi amfani da gas ɗin nan. Duk da haka dai Goggo wai ta gwada wa Goggo, duk da dai haka Goggo bata yadda ba, sai da ruwa yayi zafi aka bata ta dama mini, tana ta mamaki. Yar aiki wata banufiya ce, ba za a ce mata tsohuwa ba kuma ba za a ce mata yarinya ba. A gaskiya matan tana da kirki sosai, ga ladabi kamar menene, domin har ƙasa take risina wa mutum. Yau dai atamfa ce a jikina wadda Salima ta ɗinko mini daga garin Sokoto. Atamfar ja ce sai fararen fulawan da ke jikinta. Kallo kaɗai in ka mata kasan ta haɗu, mai matuƙar kyau ce. Zani ne da riga, ɗinkin ya karɓi jikina sosai, ya zauna mini ɗagwas a jikina. Da sallama ya shigo ɗakin da nake ciki. Kamshin turaren wuta mai daɗi ne wadda Salima ta yi mini tanadi tun a Saudiya, take cewa idan na haihu na yi amfani da shi. Kamshin turaren wutan ne ya haɗe a gidan ɗin da kuma ƙarnin jego da duk yadda aka yi amfani sai an ji shi. Idon shi ya sauka kan miyar da ke gabana kamar wadda aka sa dole, ashe ita ɗin dai tun da na haihu bakina gaskiya bai da tes ko kaɗan sai ita ɗin. Goggo ce ta tursasa ni sai na sha shi. Idon shi ya sauka a kaina daga inda yake tsaye ƙofar ɗakin yana mini wani kallo. Kunya ya kama mu lokacin, domin tunda nake da Sharif bai taɓa gani na haka ba, ban taɓa sa atamfa ba. Inda na je yau ne karo na farko. Ya duka yana mai rage tsawon shi lokacin na ce masa ina kwana cikin wata irin murya mai kasala. Hannu kawai ya ɗaga min inda yake kallo na ina shan miyan nan. Ya sa hannu ya dangalo ya kai miyar bakin shi. Ɗanɗanon kayan yaji ne da ke harshen shi ya haɗiye, ya kallon da tausayi, ya miƙe tsaye zuwa wurin gado inda yaran suke kwance suna bacci tun da suka gwaggo suka musu wankan safiya suke bacci. To yau ɗin ma addu'a ya yi musu inda ya ƙara yin wani ya shafa musu, ya juyo ya dawo inda nake zaune cikin wata irin murya mai rauni ya ce mini, Fatima. Sai na ji duk kunyar shi ta kama ni har ƙasa na mai da kaina, na kasa koda motsi ina shan miyan. Shi ɗin ma wani irin kallo yake mini wadda har na kasa koda ɗago kaina na kalle shi. Ji ya kawai yayi duk wani kasala ta lulluɓe shi lokaci guda. Fatima.
Mace ce wadda duk duniya idan zai kalle ta, ita kaɗai ce macen da zai kalla ya ji daɗi da sha'awarsa ta motsa masa lokaci guda. Yarinya ce wadda tun tana ‘yar ƙarama komai nata sha'awa yake bashi, saboda idan ka kalle ta zaka ga komai nata an mata shine ɗagwas ɗagwas, cike da ban sha'awa. Haka dai ya daure ya ce, "Fatima," yana mai jawo ni zuwa jikin shi. Ji kawai na yana sunsunar wuyana har zuwa kaina cikin wani irin salo na daban-daban. "Fatima, ni kaɗai na san irin wahalar rashin ki da na sha a kusa da ni wadda ya jawo mini. Na sha wahala sosai lokacin da ya kasance a haka da baki na, ni kaɗai na san yadda nake ji." Jin ya ce shi kaɗai ya sa ne na ɗan ɗaga kai na kalle shi, domin kuwa na san cewa ga mahaifiyar shi, ga 'yan uwan shi da matan shi. Ya ce, "Of course, da fatan ba za ki ƙara bari na haka ba. Mu kasance a tare har mutuwa ce za ta raba mu, babu rabuwa tsakanin mu sai mutuwa." A hankali na furta masa, "Insha Allahu, fata na kenan." Da sauri ya jawo ni ya rungume ni gam a jikin shi, ce, "Me kika ce?" Ganin yadda yanayin shi ya sauya ne ya sa kawai na wasu irin tsoro ya bakunci zuciyata daga ganin shi yana cikin wani irin yanayi na muguwar sha'awa a daidai lokacin kuwa. Jin da ya ba zan ƙara ba shi amsa ba ne yasa ya matse ni yana mai limshe idanun shi yana ajiyar zuciya. Mun kai tsawon wani lokaci a haka, can na ji ya sassauta mini riƙon da ya mini tare da cewa, "Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Fatima. Har kullum ina mai ƙara godewa Allah Ubangijin talikai da ya bani ke a matsayin matata, uwar ‘'ya'yana. Ina mai ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da irin baiwa da ni'imomi da albarkar da ya yi wa mace kamar ke, kamila nitsatsiya kamar ki." Jin waɗannan kalamai na Sharif ne yasa na ƙara narkewa na shige jikinsa, ina jin daɗin yabon da yake mini a lokaci guda. Sai da na ga cewa Sharif ya samu nutsuwa na zare jikina daga nashi a hankali daga rungumar da ya yi mini. Ajiyar zuciyar da na ji yana saukewa ne ya mugun bani tausayi sosai, don na tabbatar lallai yana tare da sha'awa sosai, kuma ya yi kewata. Wata 3 kenan rabona da shi. Ya daɗe a zaune a bakin gado yana dafe da kanshi, zuwa wani lokaci ya miƙe tsab daga inda yake zaune, ya ɗago kai ya kalle ni, idon shi sun kaɗa sun yi jajir, kasala ta sauko masa, damuwa irin ta sha'awa ta masa yawa. Ya yi hanyar fita waje ba tare da ya ƙara kallon inda nake ba. Da ido na bi shi cike da tausayi da fargaba, kamar Mariya tana jiran ya fita ta shigo ta ce mini za su tafi kasuwa da wata 'yar makwabciyarmu, Sharif ne zai aike su. Na ɗan yi shiru ina nazari, can na ce wa Mariya, "Ki fa kula da kanki. To amma ya aka kuka san cewa akwai wata a makwabtarmu da za su zai aike ku?" Ban ƙara ganin Sharif ba sai bayan sallan azahar ya shigo. Zuwa lokacin su Mariya ba su dawo ba. Bayan gaishe-gaishe da girmamawa, sai kuma na ɗan dukar da kaina ƙasa ina mai tambayar shi, har yanzu su Mariya ba su dawo ba ne daga gurin aikin? Ya yi shiru yana kallo na da mamaki, ya ce, "To ai ni ban aike su ba." Wayan shi ya zaro ya tambayi Bashir. Bashir ya ce, "A'a, eh, ni ne na aike su sayan kayan mata masu kyau ai, amma na yi waya da su, yanzu za su dawo domin suna kan hanya." Dab da magariba kuwa na kira wayar Hajiya Umma muka gaisa, nake tambayar lafiyarsu da kuma su Safiya, ta ce min suna lafiya. Jin na yi shiru ba ni da magana ne yasa Umma cewa, "Ko dai kin haihu ne, Fadima?" Shiru kawai ne wadda ya nuna mata cewa na haihu. Don in kau da zancen Umma ne a ƙoƙarin tambaya na da take, sai na ce mata a ba wa Safiya waya mana. Mamaki ta yi, wai a ce cikin wannan zamanin a samu mai kunya a cikin 'yan mata iri na haka a wannan zamanin namu. Bayan mun gaisa da Safiya take tambaya na me aka samu, sai na ji ba zan iya faɗa mata kai tsaye ba, amma dan ta gane sai na ce mata na ga dai sunan dai suna, sai ce mata nai ga sunan dai suna jiran zuwanki, suna kuma kewarsu, suna kewar uwarsu. Da sauri da mamaki ta ce, "Har guda nawa ne haka, Fadima?" Na ce mata, "Ki zo dai ki gansu da idanunki." Ina ji suna ta murna kamar a fili su je. Da murmushi kawai da na jin daɗin yadda suke kula da ni tamkar ‘yar uwarsu ta jini ba kaɗan ba. Daga ƙarshe dai na shaidawa Safiya cewa muna Abuja. Ta yi wani irin ƙaran murna ta ce, "Kina nufin kenan daɗin bebin ya zo Najeriya?" Ina gama waya da su na kira Salima na faɗa mata inda ta yi murna sosai domin jin cewa na haihu. Ita ma ta tambaye ni me na haifa, na ce mata baby Asma'u dai ta samu ƙanne. Ihun murna ta yi haɗi da hamdala ga Allah, ta ce, "Fadima, na sha faɗa miki aurenki da Sharif akwai wani irin baiwa da kuma sirri na Ubangiji Akwai albarkan Allah a auren ku da Sharif. Dariya na yi mata kawai domin jin ta ci gaba da nasiha a gare ni. Ruƙayya dai kan faɗa ta kama yi mini kan ban kyauta ba a ce kwana na 4 da haihuwa ban faɗa mata ba sai yau. Na ba ta haƙuri kan cewa ta yi haƙuri, gaskiya ta yi fushi, sai dai ta zo don Sharif da yaranta ba don ni ba. Shikenan, hakan ma na gode, babu laifi idan har za ki zo don Sharif da yaranki. Ita kuwa Amal tun da Shehi ya koma musu da sabon labari take farin ciki, kasancewar haka ta san cewa ashe dai ba san banza muke wa junanmu ni da ita ba. Lallai kan alaƙar babba ce matuƙa, duk da ba wani shakuwa ne mai ƙarfi tsakanina da Sharif ba tun farko. Na san cewa zuwa yanzu akwai fahimtar juna tsakanina da shi wadda ya kai ga ɗan idan ɗayan uwa na cikin wani hali ɗayan na ganewa, dole kuwa zai gane me ke damun shi. Kwana na 3 da muka yi a garin Abuja, zan iya cewa idan da abin da ke damun Sharifuddin a zuciyar shi, to lallai ba zai wuce abu ɗaya ba, kuma ya kasa furtawa. Don haka da daddare na kulla a raina cewa zan tinkare shi don jin me ke damun shi a rai. Kan ya shigo gidan na gama tsara kwalliya irin na jan hankalin mai gida ta yadda ba zai aiwatar da komai ba idan muka yi ido biyu. A haka ya shigo cikin 'yar damuwar tashi. Ya shigo bayan ya ɗan rungume ni kaɗan na wani lokaci ya cika ni, ya koma bakin gado ya zauna, ya sa hannu ya riƙe haɓar shi duka. Na ga damuwar da ke damun shi yau ta fi ma na kullum yawa. Na ci sa'a kuwa yaran nan na wurin su goggo tun da suka sha nonon safe, kuma dai na san cewa za su daɗe suna bacci. Ƙofar ɗaki na koma na saki, na dawo na same shi inda yake, sai dai a wannan karo ya miƙe ƙafar shi guda, ɗayan kuma ya tsaida da ita, ya sa gwiwar hannun shi a kai don jin daɗin dafe goshin nashi da tafin hannun shi. Matsowa na yi jikin shi, na ɗan jinginar da kaina a kafaɗar shi, na sa hannuna guda na zagayo da ita ta bayan shi ta yadda muna jin bugun zuciyar junanmu. Wani kallo ya mini cikin mamaki, idanun shi cikin nawa. Yau dai kan ban kauda nawa ba, kallon ƙurilla nake masa. Kallon shi na ƙara yi ido cikin ido, na sakar masa da wani shi'umi kuma lallausan murmushi. Na yi haka ne domin na samu daman aiwatar da nufin da nake da shi a kan shi, don na ji menene damuwar da ta hana mijina sukuni da farin ciki, wadda har ya kasance baki ɗaya kwana biyun nan ba shi da kuzari ko wani abu, baki ɗaya cikin damuwa yake. Cikin wata irin murya mai damuwa na ce, na rasa me ke damun mijina a cikin kwanakin nan da ya kamata a ce yana cikin farin ciki da walwala. Na ƙara kallon idanun shi karo na biyu domin tabbatar da abin da nake so, na sakar masa da wani irin murmushi mai kashe jiki. Na yi matuƙar kewar mijina ba kaɗan ba da a hannuna akan komai ke damun shi. Da ina da dama riƙe mijina a hannuna domin yaye masa damuwar shi, zan taya shi warwarewa insha Allahu. Cikin wata irin murya mai ban tausayi nake magana, ya ɗan ɗaga ni kaɗan ya gyara mini kwanciya ta daga jikin shi. Fatima, ko babu komai ke damuwa na, ke ce damuwata. Abin da ke damuna na gaba ba zai wuce abin da ‘yan uwan haihuwa na suka saka ni a ciki ba. Yanzu ya dace a ce duk cikin ‘yan uwan haihuwa na ko mutum guda ya kasa zuwa inda nake ko kuma ya kasa kira na mu gaisa ko ya mini barka na ƙaruwan da na samu, balle har ya mini murnan samun ƙaruwa. Me na rage ‘yan uwana da shi na jin daɗin rayuwa? Duk al'amarinsu nawa ne, ba da sanin Abba nake zuwa inda ‘yan uwana suke ba bare na musu alheri daidai gwargwadon halina. Su ne na farkon da na fara yi wa saƙo na batun haihuwan nan da aka yi ‘yan uwana, amma wai har yanzu babu wanda ya kira ni ko kuma ya mini saƙo. Wani irin yanayi na ji a zuciyata, na san lallai Sharif na cikin wani hali. A gaskiya kuwa idan har ‘yan uwanka ba su maka wannan abun ba, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Domin dan a irin wannan yanayi irin nashi, zafin shi na musamman ne. Irin halin da yake mutum zai shiga a ce ‘yan uwan shi ya samu alheri na ƙaruwa, kuma su ne mutane na farko da ya fara sanarwa, kuma wai a ce wasu na daban sun masa murna. Kai haƙuri Sharif, kamar yadda ka saba da haƙuri da su, insha Allahu wata rana za su gane gaskiya su dawo hanya. Murmushi yayi kaɗan wadda kana gani ba za ka ce na daɗi ba ne. Ai kuwa idan dai har Hajiya Mama tana raye ba za mu taɓa shiryawa da su ba saboda mugun aƙidar da ta cusa musu. Da zaran ta fahimci cewa muna ɗan shiri da guda daga cikinsu, za ta kira, za ta fara zarya tana shiga kenan sai ta ga ta raba mu.
Murmushi na yi na ce masa, "Menene dan Hajiya Mama ta hana ‘yan uwanka mu'amala da kai? Ba ga mu nan ba mu da su Amal da Salim? Mu ba ‘yan uwanka ba ne ko ba mu ishe ka ba ne?" Na yi magana ina mai ƙara tabbatar masa da tambaya na a idanun shi. Hanci na ya kama ya ja ya ce, "Ai ku ‘yan uwana ne na shaƙiƙai, amma su ‘yan uwana ne na jini na haihuwa. Kin ga kenan dole zan damu da rashin kula ne da ba su yi. Anya Fatima, maraya fa ya fi ni sanin rashin zafin mahaifiyar mutum idan ba ta gida." Na kalle shi da nutsuwa na ce mishi, "Shi kaɗai ya fi su gata kenan?" Ya kalle ni ya ce min, "Anya kuwa?" Ƙwarai da gaske, na ce masa, rashin mahaifi ko mahaifiya daban take da matsalar da kake ciki. Ganin da na cewa yana cikin damuwa har yanzu ya sa na sako masa zancen wasa. Na ce, "Kai da kake da Hajiya Tsohuwa a hannu, to ina kai ina maraici?" Murmushi ne ta subuce masa mai sauti jin da na ya ji da yayi na ambaci Hajiya Tsohuwa. Na tare shi da faɗin, "Alherin da ta koya maka da shi zaka ci gaba da yi, domin ko duk abin da suka yi maka wadda ba daidai ba, to ka ƙyale su, kansu suka yi wa. Na san halin mijina da mutunci da kuma son kyautata wa ‘yan uwan shi. Haka zalika kuma kada ka nuna musu cewa rashin taya ka murna da ba su yi ba ya dame ka. Kai dai ka kasance mutum ne mai daraja da ɗaukaka a idon duniya, haka zalika a idon ‘yan uwanka, wadda har ya kai ka ga cin nasara, har yana sa a manta da wata Hajiya Mama da zuri'anta. Balle yanzu da ka riga ka zama mutum mai iyali, iyali na kanka fiye da su da ba su ajiye iyali ba. Kaga kenan ka fi su a idon jama'a, ka fi su a addinance, ka fi su a daraja, ka fi su a muƙami, ka fi su a komai. Ban taɓa zaton za ka iya tsayuwa ka sa wannan abin a gabanka ba, bare ya dame ka. Kamar yadda ni ma ban taɓa zaton zan iya tsayuwa a gaban Sharif na furta ko da kalma ɗaya ne mai tsawo haka ba, sai gashi yau ni ce da dogon sharhi haka. Don haka sai na ga maganar nawa ta yi yawa kuma ta shige shi da kyau, abin da kuma dama nake son gani kenan. Fatima, ya kira sunana cikin yanayin da sai da na ga ya ja bakin shi ya yi shiru. Wataƙila ya rasa abin da zai furta mini ne, hakan da na gani ne yasa na furta cikin wata 'yar sauti na ce, "Ina son ka Sharif, kuma ina ƙaunar ka." Jikinsa ne ya ɗauki rawa lokacin kuwa tamkar wadda ya sha wani abu. Wannan ne ya ƙara bani damar ƙoƙarin cusa bakina cikin nashi saboda na ƙara mallakar zuciyar mijina da kyau, domin na cire shi daga cikin damuwar da yake ciki. Lokaci mai tsawo na ɗauka ina mishi wannan wasanni cikin wani irin salo-salon da ban taɓa tsammanin zan iya ba, cikin yanayin da ba zai iya kwatantuwa ba ni kaina. Sannu a hankali lamari ya yi ƙarfi har na samu na ƙarfin halin cire bakinsa daga nawa. Ya yi gyaran murya wadda ya tabbatar min da alamar ya samu nutsuwa kamar yadda yake buƙata. A haka ne ya manna min kiss a goshi kamar inda Larabawa ke yi wa junansu sallama. Idanu na bi shi da shi yana tafiya da nutsuwa, inda ya murɗa handle ɗin ƙofan ya ja ya tsaya. Ba tare da ya waigo ba ya ce, "Hajiya tana ɗauko mana sabon rigima. Ta ce wai sai an zo da ita ta zauna da yaranta." Jin na yi shiru ban amsa ba ne ya sa ya waigo da idanun shi da suka rine wadda suka fara watsakewa. Shiru ni ma na yi a lokacin da nake sauraren shi don jin ƙarshen maganar shi. Ganin da ya waigo ne ya sa ni ce mai, "Ta samu lafiya kenan da za ta iya zuwa?" Dan murmushi ya yi wadda bai kai ciki ba, ya ce, "Still dai tana gado, ban ma san me za ta zo ta yi ba." A lokacin ne na miƙe zuwa inda yake tsaye na ce masa, "Za ta zo ta ga jikokinta." Wani irin sanyi ne ya sauko a ran shi da na faɗi haka. Ba zan so a ce ta yi tafiya mai nisa a halin yanzu ba saboda gudun tashin ciwonta. Ce mai ne, "To me zai hana mu mu tafi can idan har yin hakan zai fi, tunda ba a so haka?" Ya yi shiru tamkar mai nazari ya ce, "Ina gani kuma kamar wahala zai yi ma yaran yawa, domin at least suna buƙatar hutu by now. To amma idan hakan ne shine daidai, to a bar Hajiya Tsohuwa ta zo nan, kuma kaga ba zai yiwu ta zauna long time ba ta zo ba, kuma kaga doguwar tafiya ne. To me zai hana ka yi cikin biyun nan a ɗaya, ko mu je ko a barta ta zo? To insha Allahu zuwan mu ba zai sa wani abu ya samu yaran ba, mu je mu dawo kawai." Wani irin sanyi ne ya sauko a ran shi, domin ko duk matsalolin shi Fatima tana warware masa su lokaci guda. Ya ce, "To mu za mu tsaya har sai 7 days. Idan mutanen Dogon Daji suka koma, sai mu tafi can wurin ta yi nata bikin kawai ba. Da fatan hakan ya yi daidai ba."
Wani farin ciki ne kawai na jin cewa ‘'yan uwana za su zo nan a cikin garin nan. A fili na ce masa, au, wai dama har sai sun ƙara zuwa ne bayan ba mu daɗe da dawowa ba? Ido ya zaro ya ce, Fatima, ba ki so su zo su taya mu farin ciki da fatan alkhairi ga yaranmu? Da ya ce ne sai ya bani kunya, sai na kasa tsayuwa ya ƙarisa zancen nashi. Wannan takaitacce kenan kuma cikin littafin Fadima ‘yar Takari kashi na 38. Har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza, mutanen Maiduguri, na san dai ba ku manta da bayanin da na yi muku na kuma batun ƙarin samun wurin turi da muka yi muku domin ƙara sauƙaƙawa ba. Haka zalika kuma mutanen jihar Gombe, naku ya kammalu, ina ga kuma kamar na muku bayani, amma dai ai min uzuri kaɗan, zan ƙara cikakken bayani a cikin littafi na gaba da yardan Allah. Hajiya Umma, ban yi tsammanin cewa Umma za ta zo ba, sai ga ta tare da ‘'ya'yanta. Malam Abu direba ne ya kawo su. Hajiya Umma mutumiyar kirki ce, mace ce da ta san ciwon kanta da riƙon addini da sanin ya kamata. Ta zo min da kayan yara masu kyau da tsada, sai kuma ni da ta zo wa da irin kaya 'yan Senegal ɗin nan, shadda ce wadda ta ci kwalliyanta har ƙasa, dogon riga. Daga ita har yaranta sun yi mamakin ganin irin gidan da nake ciki matsayin. Daga nan suka fara tunanin matsayin mijina, domin ba su zaci cewa matsayin Sharif ɗin ya kai har can ba. Murmushi ne musu, na san cewa ba su san waye Sharif ba a rayuwa. Da Allah zai kai su Saudiya su ga Sharif su tabbatar da wanda suke magana, da ba sai na faɗa da bakina ba. Ba su zauna ba suka fara gudanar da lamarin biki. Awa ɗaya tsakanin Salima ta iso tare da sista ɗinta su uku. Na yi murna da zuwan su Salima, domin zuwan nasu ya mini amfani sosai, saboda sun haɗu da Hajiya Umma suna ta arrangement na abin da za a yi wa biki. Zuwa dare Anti Ruƙayyar ta iso da uwar gayyar aikinta ita ma, domin kuwa Ruƙayyar ta nuna min ita ɗin ‘yar albarka ce, ‘yar halak ce a gare ni. Ta zo min da duk wani kayan snack ɗin da ake yi a gurin biki, tamkar yadda al'adunmu na ƙasar mutanen Sokoto yake. Duk abin da uwa za ta yi wa ‘yarta, shi Ruƙayyar ta yi mini. Mota guda aka ciko da kayan gara irin yadda al'adar mu ta Hausa Fulani take. Ban samu bakin da zan mata godiya ba, abin ya wuce lissafi na. Zuwa dare mutanen Dogon Daji suka iso motocinsu, mota biyu na maza, yayin da mota biyu ma haka na mata. Sai kawai na ji na ruɗe, ban ma iya aiwatar da komai ba. Salimar da Anti Ruƙayyat ne suka yi kasafin abubuwa da yadda zai kasance da kowane bako da yadda ya dace da shi. Maza 'yan Dogon Daji an kai su boys quarters, yayin da mata kuwa an raba su sauran ɗakunan gidajen. Ni da Salimar da Safiya da kuma sistanta mu ne muka yi abubuwan da ya kasance na ɓangaren Sharif, sai muka bar Hajiya Umma da Rukayya da Hafsi a ɗakina. Ban taɓa zaton hakan ba samsam a rayuwata, ashe jama'a daɗi gare su. Duk yanda dangina suke 'yan ƙauye a cikinmu, sai kawai na ji hankalina ya fi karkata a gare su, domin komai nasu abin daban ne. Ba ni da kafan da za ban ba da wani kafan da za a rena mini ‘yan uwana ko ƙofa ba. Can da daddare kuwa mutanen Maiduguri suka iso a fujajen, duk sun gaji. Ban san ma da zuwansu ba a lokacin, ganin su kawai muka yi. Da gudu Amal ta rungume ni cikin missing ɗin juna da muka daɗe muna yi. Can kuma na ji ta ture ni baya kaɗan, ta canza fuska. Da Larabci ta fara zazzaga mini ruwan bala'i kan gudun da na yi na bar su, inda take ce mini wai na gudu ba tare da na faɗa wa Ummi matsalata ba, kuma na raina wa Ummi ne. Ai da ban raina ta ba, da ba zan gudo na bar su da tashin hankali ba. Na yi shiru, sai dai murmushin da nake. Su kuwa ‘yan uwansu wadda ba su san ni ba, sai ƙoƙarin zuwa gare ni suke domin su ganni, ga matar Sharif ɗinsu. Nan fa falo ya kaure da Larabci tsakanin ni da Salimar da Amal da kuma Ruƙayyar, sai dai ɗan jefi jefi da nake sa musu baki. Hajiya Umma ta ce wa Safiya, kin gani ko, ke da na ce wa ki tafi Saudiya karatu, kika ce mini ba za ki je ki komai ba, gashi nan. To yanzu dan Allah hakan bai baki sha'awa ba? Ke yanzu duk duniya akwai ma yaren da ya kai Larabci daɗi ne? Muka sa dariya. Nan Amal ta ce, karatu a Saudiya yana da matuƙar fa'ida da daɗi da amfani sosai wallahi, musamman ma ga matasan mata da kuma matasa maza da mata, domin wallahi duk wani aƙidan alheri da ake so uwa ta samu har ma ta tarbiyyantar da yaranta, to za ta same shi a can, ko da ba ta yi ma koyon hakan ba.
Domin kuwa al'adu ne masu matuƙar kyau wadda dole mutum sai ya yi koyi da su kuma sai ya ɗauki halayyansu masu kyau. Ta ce ai rashin sani ne yake sa mutane su tura 'ya'yansu ƙasashen Turawa, ga inda ya kamata su je su sa yaransu domin koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke.